عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Yau 15 ga wata, 16 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga ƙasar Makka zuwa birnin Madina. Har yau ci gaba da karatun Suratul Anfal. Mun ji ayoyin da suka gabata yadda Allah ya jawo hankalin bayi, ya nuna muna mafi sharrin halitta a bayan ƙasa, halitta mafi sharri wadda tafi kowa ƙazanta, wadda ake iya sifanta ta da rashin hankali, da rashin ji, da rashin gani, da rashin tunani, su ne kafirai. Kafiri bai da hankali, kafiri bai ji, kafiri makaho ne, kafiri bai da wayo, bai da dubara. Shi na sa sai Allah ya ce: "Inna sharrar dawabi inda Allah summul bukmul ladina la yu'minun." Su ne waɗanda suka bebance, suka kurance, ba sa yin imani. In manzo Allah ya alkawari da su, suna saba alkawari, ba su da alkawari. Kullama ahadu ahadan nabadahu fariqun minhum. Duk sanda manzo Allah ya alkawari da su, sai an samu sun ci amana, sun warware wannan alkawari. Har Allah ya gaya ma manzo Allah, in har ka fahimci suna da niyyar warware alkawari, ka gano haka, to da wuri ka hanzarta ka ce masu, to babu alkawari tsakanin ni da ku, alkawari ya warware. Saboda haka ku sani koyaushe muna iya kai maku farmaki, kuma muna da shirin koyaushe kuna iya kawo mana farmaki. To kahiri da wasu ke shawa bai da hankali, bai da wayo, bai da dubara. Su ne Allah ke sifanta su ke cewa ula'ika kal an'am bal hum adall. Allah ya ce kahiran da muke gani ba su da bambanci da dabbobi, domin ita shawar dabba ta ci ta yi kashi. To shi ma kahiri haka shawar shi take. Ulaika kal an'am bal hum adall, sun ma fi dabbobi bacewa, saboda su san ciwon kansu ba. Dabba tana iya sanin abin da zai halaka ta, ta guje mashi, ta tsere a guje, ka ganta cikin tashin hankali ta ga mutuwa. To shi kuma ana gaya mai ga wuta, ga wuta, amma bai yadda ba. Alhalaka tafi ma asbarahum ala nar. Me fi hankulin kahiri akan wuta? Ana gaya mai abin da yake akan shi wuta ce, abin da yake akan shi wuta ce. Manzo Allah ya yi tsaye yanda ka san an kunna wuta, shinge ko kuda ko kwari na ƙoƙarin haɗa, manzo Allah ya yi tsaye yana ta kange mutane, gada ku shiga, gada ku shiga. Ko kuma ka iya cewa irin yanda mutum manzo Allah ya riƙe menene zariyar wandonka, kana ƙoƙarin ka kwance ka shiga wuta, manzo Allah na riƙe da kai, gada ka faɗa. To duk waɗannan misalan Allah ya buga kwatankwacin manzon Allah tsakanin mu da shi, irin yanda yake da ƙoƙarin mu shirya. Amma kafirai saboda ba sa ji, ba sa gani, ba su da hankali, ba su iya ɗauka haka, ba sa ɗauka karanta wadda ake musu. Tunanin sun fi ƙarfin Allah, sun fi ƙarfin manzanni. Shi na sa kullum suna gayin maganganu na walakantawa da reni da cin mutunci ga manzanni.
Suna ce manzanni, mun karanta a baya, in abin da kuka zo da shi gaskiya ne, to a muna ruwan dutse mana mu gani. Wa idza tutla alaihim ayatuna qalu qad sami'na. In an karanta masu Allah sai ce mun ji. Law nasha'u la qulna mithla hadha. Da mun ga dama da mun ga irin wayannan ayoyi. Ba wani abu ba ne. Sai wuce wa idh qalu allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik. Ya Ubangiji, idan gaskiya ne abin da wayannan manzannin suka zo da shi daga gare ka, to ba mu shi ba su shirya ba saboda rashin hankali. Kaga yana nuna rashin hankalin su. Maimakon ce to Allah ka shiryar da mu mu gane, sai su ce menene? Sai su ce fa amdir alaina hijaratan min as-sama. Wai Ubangiji ya musu ruwan dutse daga sama. Fa amdir alaina hijaratan min aw itina bi azabin ali, ko kuma a zo musu da azaba nan take a karar da su. To ga magana dole ta husa ta Allah, ta husa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai Allah ya ce wala yahsabanna alladhina kafaru sabaq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا.
نعم.
إنهم لا يعجزون.
وأعدوا لهم.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم.
وما
وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوف إليكم وأنتم لا تظلمون.
Ahsanta, barakallahu fi. Allah ya ce masu raini ga annabawa irin Qurayshawa, irin mutanen Fir'auna da ire-irensu, Allah ya ce wala yahsabanna alladhina kafaru sabaqu. Gada kafirai su tsammaci cewa sun tsere sun bar Allah, sun tsere ma Allah. Ba inda za a je su tsere ma Allah. Innahum la yu'jizun. Su ba su gagari Allah ba. Allah na nan yana masu talala. Inna Allah la yumli lidh-dhalimi hatta idza akhadhahu lam yuflithu. Allah na ma'azzalumi talala ne har idan ya kama shi bai iya kuccewa. Wa yadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Allah na barin su ta ɗaimuwa su ta yadda su ga dama, suna makanta, suna zaton cewa wannan abin da aka ba su so ne ga Allah, alhali ba soyayya ba ce ga Allah. Allah na ba su lokaci ne har sai sun tsima, sun gawurta, sun yi nama, sun yi ƙashi yadda wuta za ta ci su da kyau, sannan sai Allah ya kama su. Amma ba don sun gagari Allah ba ne. Wala yahsabanna alladhina kafaru sabaqu innahum la yu'jizun. Ba su gagari Allah ba. Mun karanta aya a baya cewa gaugawarka a wajen aikin alkhairi bai sa Allah ya ma jinkiri. Mun kawo misali muka ce ba tafsiri muke yi ba, abu ne mai kyau, sai ajalin bawa yayi, ba a cewa ai tunda tafsiri yake yi bari a jinkirta mashi sai ya ƙara tafsiri. Ko a ce bawa a rashin arzikin shi ya kai Allah ya mai gaggawa, Allah bai haka. Allah ya ce li kulli ajalin kitab, komai mun sanya mashi lokaci, bai faruwa sai lokacin shi yayi. Saboda haka duk za su husata Allah, su yi cin mutunci ga manzannin Allah, Allah ƙyale su ne yayi har lokacin su yayi, ba sun tsere ma Allah ba ne. Wala yahsabanna alladhina kafaru sabaqu innahum la yu'jizun, ba su gagari Allah ba. To sai al'allama as-Sa'di rahimahullah sai yake cewa ƙarƙashin wannan aya, ay la yahsaba al-kafiruna bi rabbihim al-mukaththibuna bi ayati annahum sabaqu Allah wa fatuhu fa innahum la yu'jizunahu wallahu lahum bil mirsad wa lahu hikmatun baligha fi imhalihim wa adami mu'ajalatihim bil 'uquba التي من جملتها ابتلاء عباده المؤمنين وامتحانهم وتزويدهم من طاعته ومراضيه ما يصلون به إلى المنازل العالية واتصافهم بالأخلاق وصفات لم يكونوا بغيرها بالغيها. فلهذا قال تعالى للمؤمنين. إمام السعدي yake gai wajen tafsirin wannan aya, yake cewa ma'anar wannan aya da muka ci, ay la yahsab al-kafiruna bi rabbihim, Wanda suke jayayya da Ubangiji, kafirai da manzannin Allah, almukaththibuna bi ayati, wanda ya karanta musu ayoyin Qur'ani sai wuce ƙarya ne, su ce mun ji ƙarya ne, in gaskiya ne a saukar da aya da za ta halaka su, ta tarwatsa su. To kada su yi tsammanin maganganun da suke ta yi na cin mutunci ga Allah, ƙurewa ga manzannin Allah, sun ƙure manzo wajen gai mugunyan magana, har manzo na shakka shi wani shi manzon Allah ne, saboda cin mutunci ya kai cin mutunci. Manzon Allah ya girgiza, sahabbansa sun girgiza. To kada su yi tsammanin wannan ƙaryata da suke annahum sabaqullah, sun rigaye Allah, sun tsere ma Allah, ka rigaye shi, ka tsere mashi. Wa fatu, sun kucce ma Allah. Fa innahum la yu'jizunahu, ba su gagare Allah ba. Wallahu lahum bil mirsad, Allah na nan madakata yana jiran su. Inna rabbaka la bil mirsad, ubangijin suna nan madakata yana jiran su. Ina azzalumai masu kidnapping din mutane, azzalumai masu shirka da Allah da sauran ire-iren su. Inna rabbaka madha la bil mirsad, ubangijin kuna nan madakata yana jiran ku. Kada ku yi zaton cewa wannan abin da ke karɓa na mutane, kuna zalunta su, kuna masu hin ƙarhi, kuna ganin kuke da gaskiya. Wallahi ba shi ke nuna gaskiyar ku ba, ba shi ke nuna gaskiyar ku ba. Ku azzalumai ne, macuta ne, kuma Ubangiji na kallon ku. Inna rabbaka madha labil mirsad. Addu'a bayan Allah ba ta faɗuwa banza, sai Allah ya tozarta ku, ya walakanta ku, ya kaskanta ku, ya kuma tona asirin ku, ko nan duniya ko lahira. Muna fata Allah ya tona asirin su tun a nan duniya kafin ya tona asirin su a lahira in ba su da ban shirya. To Allah irin wayannan abubuwan da yake yi, walahu ta'ala hikmatun baligha fi imhalihim, Allah yana da hikima ta kai ƙarshe wajen jikita ma mugu kafiri. Kafiri ne ko azzalumi ne, kafirci jayayya shi tsakanin shi da Allah ne, domin babu zalunci. Zalunci mafi girma shine shirka. Sannan kuma zalunci na kasance tsakaninka da abokin halitta wanda aka halicce ka zalunce shi kamar da zaka zalunci Allah wajen yin shirka. To kowane irin zalunci ne, dukkan dangogon zalunci kai, to Ubangiji na nan madakata yana jiranka. Sannan walahu hikmatun baligha, yana da hikima ta kai ƙarshe fi imhalihim, wajen yi ma azzalumi talala, ɗaurin talala, dan mashi jinkiri, a bashi kwanaki, a bashi satuttuka, a bashi watanni, a bashi lokaci, shekaru ma ya ɗiba yana yi. Wa adami mu'ajalatihim bil uquba, da rashin mashi gaugawa wajen uquba, a kama shi nan take. To akwai hikima haka. Kun san hikimar? Imam Sa'idi ke cewa daga cikin hikimar allati min jumlatiha ibtila'u ibadihi almu'minin, cikin wannan jarabtar bayan Allah mu'minai. Madauki mu mutanen Zamfara, madauki zaluncin da ya shafi tsakaninmu da 'yan uwanmu, madauki zaluncin da ke faruwa a yanzu, madauki wannan zalunci wata jarabawa ce ga bayan Allah mu'minai. A zo kawai a kama ka, aiki da nafin ɗinka, ka ba da miliyoyin kuɗi sannan a sake ka. Ɗauki wannan wata jarabawa ce, wata menene jarabawa ce. Domin mi malam kita yana cikin wannan shine allati min jumlata ibtila'u ibadil mu'minin. Allah na jarabtan bayan sa mu'mini, sai ya jarabce shi da ciwo. Annabawa nawa suka yi ciwo? Annabawa nawa suka cikin wahala, ba su da abinci, ba su da abin sha, sun ka shiga cikin damuwa. Manzo Allah ya shiga cikin damuwa. To ba shi ba, kalli annabawa da yawa nawa suka shiga cikin damuwa. Akwai annabin da cikin shi ya taɓa rubewa ga baki ɗaya, ya rube, ya rasa matansa, ya rasa 'ya'yansa, ya rasa dukiyarsa, duk wani abun da yake da shi na duniya ya ƙare, bai da komi, ya koma zero, sai imanin da yake da shi, sai zuciyar da yake da ita. Kaga jarabawa ce, bawa Allah ne mumin. To Allah na jarabtar bayinsa muminai, wa imtihanihim, da kuma jarabta su da yake yi. Manufa kuma akan nan, wa tazwidihim min ta'atihi wa maradi. Sannan kuma manufar yin haka da Allah ya sa yake jarabtar bayi, yin guzuri na da'a. Bawan Allah idan Allah ya jarabce shi sai ya haƙuri. Manzo Allah na cewa ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu khair. Kai, manzo Allah ya ce ma da Allah da al'amarin mu'mini, al'amarin mu'mini akwai shawa cikin shi. Inna amrahu kullahu khair, duk al'amarin mu'mini alkhairi ne. In asabahu madha sarra shakar fa kana khairan la. In ya samu abun farin ciki Yau ya ji ya ga ya sa'a, ya yi sa'a, ya dace, sai ya gode ma Allah, ya ce wannan ni'ima daga Allah ce. Ce na gode ma Allah, Allah ne ya bani nasara na cimma abin da nake so a ofis ɗina, ko na cimma abin da nake so a shagona, ko na cimma abin da nake so a gona ta. Ina ma ta fahimci wannan. Ko na cimma abin da nake so a duk inda nake. Sai ya ga ya gode ma Allah, shakar. Amma kuma wa in asabahu darra, menene? Sabar. Sai ya ga ya haƙuri. Rashin lafiya na samu ne, talauci na samu ne, damuwa, ana mashi mutuwa, wani abu da bai ƙauna sai ya faɗa mashi, sai ya ga yana juriya, yana haƙuri, yana haɗa hushi, bai raki. Ina ma ta fahimci wannan. Shi ne yake cewa to wa tazawwaduhu min ta'ati, sai ga ya haƙuri. Menene haƙuri? Da da'a zuwa ga Allah, da da'a zuwa ga Allah. An ce sai da Allah ya maimaita haƙuri wajen so 90 cikin Qur'ani saboda muhimmancin haƙuri da abun da yake da shi. Allah na ce inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Cikin abun da Allah ke ba da lada ba ƙirge shine haƙuri. To Allah na so idan ya jarabci bawa ya zama mai menene? Mai haƙuri. To saboda haka wannan jarab yana cikin kaya kahiri kamar ya gagari mutane, dan ta'adda kamar ya gagari mutane, ba gagara ya ba. Wayannan bayan Allah da yake gani yana samun sa'a a kansu, to wata daraja ce Allah ke so ya daga su. In ga ka ci sa'ar mumini, ka cuce shi ko ka walakanta shi, ka yi nasara a kan shi, to daga shi Allah ke so ya yi. Amma Allah na ma mumini, yana isan ma mumini. In kuma ka yi nasara a kan shi, to wata daraja ce, daga shi Allah ke so ya yi. Yana so ya kai shi darajar da bai iya kaiwa a kanta. Shi ne yake cewa nan ma yasluna bihi ila manazil aliya. Allah na son ne ya kai su ga wani manazil, wani matsayi wanda yake maɗaukaki, wanda inda ba da wannan irin jarabawa ba, ba za su iya cimma wannan abin ba. Ɗauki yanzu mu kilan mu na ƙwarai ne, tunda mutane ba su son a ce sun yi laifi. Ɗauki mu na ƙwarai ne, wannan abin da ya faru sai mu ɗauki wani girmamawa ce Allah ke so ya muna, yana son ya ɗaga matsayin mu ne. Duk da jarabawa ce marar daɗi, muna roƙon Allah ya yaye muna ita, ya kawo mana ƙarshen wannan musibu. Muna neman haka, kuma in Allah ya da za su kau. To amma mu ɗauki duk wanda ya waɗa cikin wannan jarabawa, gare ya ɗauki wani ya jarabce shi da ita. Wa ya jarabce shi da ita? Allah. Sai ya yi haƙuri, gare ya ɗauki cewa can sun yi ƙarfin gwamnati ko sun yi ƙarfin Allah ko sun yi ƙarfin ko wallahi ba su yi ƙarfin Allah ba. In Allah ya ga dama, tsutsa guda yana iya turo masu ta halaka su, tsutsa guda duk ta halaka su, tarwatsa su. Iska guda, kadi manzon Allah taron dangi aka mashi, Ghazwatul Ahzab. Me ake nufi da an taru? Kowa ya taru, kowa ya zo wannan yaƙin. Me ake nufi? A karar da manzon Allah, manzon Allah ya huta da shi. Allah bai yi ne a yaƙi ba, sai kawai ya turo iska. Ya turo iska duk ya kakkarya hemomin da aka yi, ya watsa da tukanen da aka duk wani abu, sai da ya ɗaga shi, ya yi walwali da shi, ya yi jiwa da shi. Nan tare kayarai suka tsorata suka bar wajen. Shi na sa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum idh ja'atkum junudan fa arsalna alaihim rihan wa junudan sai muka aika musu da iska kawai, dan sojan Ubangiji ba su da iyaka. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Sai kawai Allah ya tura musu iska malam, sai ya tarwatsa su. Wa junudan lam tarawha, da sojojin da baku gansu ba. Allah ya turo sojoji daga gare shi suka tarwatsa wa'annan mutanen, sai ga ya sun wace, sun kwashi kashin su a ƙasa, sun bar wurin. To saboda haka idan jarabawa ta zo, bawan Allah zai ɗauki wannan jarabawa wani ta jarabawa ce daga Allah, ko dai ya zama laifin shi ne ya ja mashi wannan ukubat, ko kuma ya zama a'a, kawai Allah na son ya kai ka wani matsayi ne wanda sallarka, azuminka, zakkarka, hajjinka, matsayinka bai kai ka ga wannan matsayin. Ƙaramin mutum kake. Ina ba ta fahimci wannan. Amma a wajen Allah babban mutum kake. Shi kuma Allah na so ya nuna lalle kai babba ne. To gobe kiyama kuma sai ya bambance ka tsakanin wanda aka ba wahala da wanda ba a ba wahala ba. Kai an jarabce ka da ciwo, kai an jarabce ka da kaza, kai an jarabce ka da talauci, kai an jarabce ka da rashin kaza, an jarabce ka da kaza. Shi kuma wanga kilan ba a jama'a irin wannan jarabawa ba. Kaga jarabawa ce. To Allah na so ya kai ka wani matsayi wanda in ba da wannan jarabawa ba, ba ka iya kai wannan matsayin. Shi da sa mala yake cewa ma yasilu da inji Imamu, duk wannan magana ce ta Imamu Sa'adi. Imamu Sa'adi ya kawo irin maganganu ƙarƙashin tafsirin wannan aya. Yake cewa ma yasiluna ila al-manazil aliya Wattisafuhum bil akhlaq, kuma a sifanta ka da wasu akhlaq wanda da baka da su. Ilan baka da sifa haƙuri, daga nan da aka jarabce ka sai a ce wani mai haƙuri ne, kaga rubuta ka cikin inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bi ghairi hisab. Shikenan, da baka da haƙuri, yanzu ko an jarabce ka, an jarabce ka da wata rashin lafiya, an jarabce ka da talauci, an jarabce ka da kaza, an jarabce ka da abun da baka so, kowane iri ne, kai ka san damuwarka, an jarabce ka da ita. To za a rubuta ka daga wannan lokacin da aka jarabta ka cewa wannan na da ɗabi'a ta kaza, ɗabi'an masu haƙuri da ciwo, ɗabi'an masu haƙuri da talauci, ɗabi'an masu haƙuri idan an cutar da su, ɗabi'an masu haƙuri kaza idan sun yi kaza ya samu. Sai a rubuta ka wanda da baka da wannan matsayin. Shine yake cewa bi akhlaq. Sannan wasifatin, da kuma wasu sifofi, lam yakunu bi ghairiha balighin ko balighiha. Yace sannan sai a rubuta ka a kai ka ga wani matsayi wanda baka iya kaiwa akan shi, baka iya, matsayin ka bai kai ka samu wannan matsayin ba, cikin iko Allah sai ka cimma wannan matsayin, inji Imam Sa'adi. Yace fa li hadha qala li ibadihi almu'minin, don haka Allah ya ce ma bayansa mu'mine su yi shiri. Ba wai za mu ba Allah ba ne da aiki shi kadai, a mu ma za mu yi participating. Abin da ake cewa menene participating? Mu ma za mu yi bakin iyawanmu, mu ba da gudunmuwar mu, Allah ya ga mun yi, sannan shi kuma sai ya shigo menene ya taimake mu. Lokacin da ya ga sahabbai sun fita gazo to Badar, da gaske suke yi, sun ce ma manzon Allah, wallahi ba mu ce maka abin da bani Isra'ila suka ce ma bani Isra'ila suka ce ma Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. A mu mutahi da mu da kai za mu yaƙi, mu za mu taimake ka. Allah ya gano lallai wanga da gaske suke yi. Allah ya ƙyale su da dubarar su, miya masu sai ya taimake su. Sai ga sojojin mala'iku bataliya 5,000 malam, da alamomi daga Allah, shi dan na ganin su, jagoran su mi yayi na kasu ala aqibai, sai ga malam yana ja daga baya baya, ana jawo shi yana tserewa. To saboda haka sai Allah ya gama bayan sa mu'mine su yi shiri, su kuma yi tanadi ko ta kwana ga makiyansu. Kada ji Allah ya ce wala yahsabanna alladhina kafaru sabaqu innahum la yu'jizun, kai su yi kwancin su. A'a, su kuma yi shiri da wannan shirin, sai a hada da na Allah da nasu, daman nasu na Allah ne, ko ba haka ba ne? Shikenan sai a taimake su. Bai cewa sai mu zo mai kwanci mu cikin anguwa, shikenan ba za mu yi to mu yi me ake ce mashi patrol din dare ba, miyagu su ɗauki wannan, su ɗauki wannan, su ɗauki wannan, su ɗauki wannan, sai mu ce Allah ya tsare mu. Wannan ya kama da hankali, amma mu yi shiri abin da za mu yi, mu ɗauki yan sa kai, mu ɗauki mu sai in abubuwan da ya kamata mu sai mu yi shiri da za mu iya. In Allah ya ga mu haka sai ya taimake mu insha Allah. Shi da sa sai Allah ya ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwa, ku yi masu shiri gwargwadon iyawarku, gwargwadon abin da kuke iyawa na ƙarfi. Ku yi jiran ko ta kwana, kada ku yi kwance a gidajen ku kawai a zo a dinga ɗaukar ku ana zuwarar ku. A in za a zuware ku sai an sha wuya, sai kun ɓarat, su ba sun ɓarat, sannan iya ɗaukar wani daga cikin ku. Ina ba ta mun fahimci wannan. Amma wa iddu lahum mastata'tum min quwwa. Abin da yasa dukiya ita ma kare ta jihadi ne. Kada ɗauki ayatan ne manzo Allah ce man qutila duna malihi fa huwa shahid. Duk wanda aka kashe shi ta hanyar ba kariyar dukiyarsa kariya, ya yi shahada. Man qutila duna irdihi fa huwa shahid. Man qutila duna alihi fa huwa shahid. Na ba ta fahimci wannan. To dan an kashe ka wajen ba kai kariya alkhairi ne. Shi da saman Allah ta ribat yawmin fi sabilillah khairun min ad-dunya wa ma 'alayha. Manzo Allah ya ce ribat, ka hito ayi dakon makiya da kai cikin dare dare, ka hito ka san angoku yan bandit na shigowa suna banna. Ina ba ta fahimci wannan. Ka hito ka zama dan sa kai a shiga da kai a ba anguwar kariya. To ya fi a ce kana da unguwan nan da abin da ke cikinta. Ba anguwan nan ba, ya fi a ce kana da Gusau. Kai ba a Gusau ba, ya fi a ce kana da duniya da abin da ke cikinta. Ribatu yawmin fi sabilillah khairun min ad-dunya wa ma 'alayha, haka manzo Allah ya ce. Ka tsaya wata daga inda mugu zai shigo, ka kurbace shi ya koma, to ya fi menene? Ya fi duniya da abin da ke cikinta. Kuma in kan mutu ka yi shahada. Man qutila duna malihi fa huwa shahid, man qutila duna irdihi fa huwa shahid. Domin duk wanda ya kama ka yanzu zai zalunce ka, zai karɓi dukiyarka ba tare da haƙƙi ba.
Zai ci mutuncinka ba tare da haƙƙi ba, zai ci mutuncin iyalanka su kaskanta, a dinga bara don a ciyar da iyalanka. Kaga duk walakanci ne. To idan ka fito an kashe ka, ka yi shahada. Allah kare mu, Allah kuma kare ƙasarmu. To wannan ba wai ya taƙaita ba ne, ana magana ne kan abin dan shi Qur'anin nan namu malam cikin daɗin shi kullum yana magana ne da zamanin da yake ake ciki a yau. Salihun ne li kulli zamanin wa makan. Shi ne sadaka ce Qur'ani kamar yanzu aka saukar da shi, sai ka ce ga akwai ta daman, ko ba haka ba ne? Akwai ta, kuma za ta ci gaba da aiki haka kai ka mutu har zuwa illa masha Allah, ka tayi ka batta kuma tana nan. Kaga yanzu kamar yanzu Allah ka aiko mana sako. Wallahi malam Qur'ani Qur'ani ne. Shi ne saba abun da ya daɗin Qur'ani, la tanqadi ajaibu. Kullum Qur'ani abubuwan mamakin shi ba su karewa, sai dai su karuwa. Kana shiga, an ce wata mata, wata yarinya cikin ɗiyan magabata, ta ga babanta bai kwana cikin dare. A'a, in ta ga yayi ta ana maimakon uku ta iya kwanta, sai ta ga ya je huɗu. Tana tunanin bai ya kwanta, sai ta ga ya je shida. Ta ce baba, ni ina ganin wai me yasa cikin dare ba ka kwana? Sai in ga kamar za ka kwanta, kuma sai in ka koma can, sai in ga kamar za. Ya ce mata wallahi wance Qur'ani ne nake karantawa, da na ga wagga hikimat ko na ga wanga abun ya bani mamaki, sai in ji abun da zan samu gaba ya fi na gaba. Shi ka ɗaukar min hankali, da na je na gaba sai in ga ya fi na gaba na baya, da na je na baya sai in ga ya fi na gaba. To wannan abun shi ke ɗauka ta sai a yi asuba ban sani ba, sai kawai ji an kira asuba, saboda ya karanta Qur'ani, yana karantawa ya ji wacce aya sai ta fi wata baya, ta gaba ta yana zuwa sai har asuba. Ta ce eh, yana tadabburin Qur'ani. To wannan tadabburin da yake sai iske in ya ga karanta ga wanda zai zo, sai ga ta gaba ta baya, ta gaba ta yi ta, ta gaba ta yi, ta gaba ta yi, sai su ɗauke shi hankali har ayi asuba bai san ma lokaci. An ce kilan ta zo ta ce baba lokacin asuba yayi, ka tashi ka je masallaci. Ai mun ji Imamu Shafi'i ya taɓa zuwa wata bakunta shi ma irin wannan ko ya je ya kwanta, ana tunanin wata nan kwana ya kai, ashe ba kwana ya kai ba, yana ne yana lissafin wasu masail ilimiyya. Shi ma ya je gidan wani daga cikin magabata ya kai mai bakunta. Eh, ana ba ta labarin cewa ai ga wani babban malami nan kaza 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 kaza. Ah, malamu sai ta laɓe tana wata kwana tana jiran bari ta sawara ya ibada shi take. Sai ta ga ya zo tun da ta sami ruwa ga buta, ta zo iske ruwan na nan ga buta ba ai komi da su ba. Ah, ta leƙo kuma ta leƙo bata ga wani abu ba. Ta taɓa buta kuma ko bacci ya ɗauke ta ci butan na nan lahiya lau, jinjinjin da ruwan da ta aje lahiya lau. Ta tambaya miƙewa ce ai yana dirasa, yana kwance ɗin cikin bargo, amma tunanin masalin ilmiya yake ta tunani. In ya ƙara wacce matsalar su ya faɗa ma wacce matsalar, ya faɗa ma wacce sai ya faɗa ma wacce. Haka magabata suke, haka magabata suke. Karai an ce wani daga cikin 'ya'ya, duk da ba wannan muke yi ba, wani daga cikin 'ya'yan abin nan Shehu ko Abdullahi ne, ya ce ya ba shi maganin gane karatu, ya ba shi fine ne maganin gane karatu. Sai ya ce to ya je wajen Abdullahi, ɗaya daga cikin shehu, ɗaya daga cikin ɗiyan shehu, ƙannan shehu. Sai ya ce to ya je wajen Abdullahi ya ba shi maganin gane karatu. Shi kenan ya ce in an yi isha'i ya sai iske Abdullahi da a ce balbal bayan sallar isha'i ya zauna har asuba. In waga a ce balbal ɗin ta ƙare ya kunna wata, in wata azabal ta ƙare ya ƙara kunna wata, in wata har asuba. Ya yi ta iska ne ce baba an ce ka bani maganin yin karatu, ina son in samu kwanya, kwanya ta ta buɗe. Ya yi ta iska ne. A ya ce ka gobe, bayan an ƙara ya ce baba ka bani, ya ce gobe ka dawo. Ya ƙara ya dawo, baban ya ta iska ne, ya ƙara ya dawo. Sai da ya ce mashi halan kai baka da hankali ba, ya ake a gane karatu? Wannan ita ce da gane karatu, ka zauna tun da isha'i har zuwa ina, har zuwa asuba. In wacce a ci ta kare, in wacce ta kare, ka ci gaba ta haka za ka zama malami, ta haka za ka zama malami. To nan kawo wannan wata ishara ce da istitrad ne, amma abin da muke magana akan shi shine wa'iddu lahum madha mastata'tum min quwwa, ku yi tanadi na ƙarfi, wa min riba, gwargwaron iyawa, gwargwaron abin da yake yawa. Fattaqullaha madha mastata'tum, khudhu min al'amali ma tutiqun, kai abin da yake iyawa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wa min ribatil khayl, sannan kuma ku tsaya ku samu dawaki wanda za ku dinga ribati. Menene ribat? Shine dako, kuna tare tungayen makiya inda aka tunanin wata kwana ta shigo, Maƙiya su shigo, ku je can ku tare daga, kuna jiran ko ta kwana. Turhibuna bihi, da wannan shirin naku za ku iya menene? Tsoratar da maƙiyin Allah, maƙiyanku. Wa akharina min dunihim, da ma wasu daga ke su kere ni gare ku, suna ganin wai ku ba ku kai ba, ya za a ku kai labari? To idan suka kun yi shiri, kun je kun kai, ku ga yanzu masalan ana magana cewa yan bandit ko yan kidnappers aka ce masu ko an ce duk inda suka je an halba bindiga rayayya, ba su sake dawo anguwar. Kenan kaga suna da tsoro ko ba suna tsoro ba? Sun gano waɗannan mutanen anguwar sun yi shiri. To saboda haka don suka je wani rayayyen makami ba su iya kai hari a wajen. Ina ba ta fahimci wannan. Kaga wanda yana cikin ribat ko i'dadul quwwa, ku samu ƙarfi wanda mugu ya san cewa bai zuwa ya zare ku nan take, ya ɗebe ku nan take. Kuma wannan dole sai mun dinga wannan karatun, mun dinga ji a jikinmu, dole sai mun dinga ji a jikinmu. Ko dai muna jira sai gwamnati ta muna kawai? Mu ba mu dole mu yi abin da muke yawa. Mastata'tum min quwwa. Ai manzo Allah ba shi ne yake sayan dawakai ba na yaƙi, kowa na sayan doki gidan shi ya aji. Har akwai lada wanda ya aje doki, wani zai sayi doki ya aji. An je an zazzaka da wani ga wani. Manzo Allah ya ce, idan me za ku ce ba da zakka? Ga yanan ya riga ya aje dawakai, ya aje sulkuna, ya aje bullet proof aka ce masu kawai dan yaƙi. Ya za a ce shi ya riga ya aje kayansa hubusi, jiran ko ta kwana yake? Kenan ba gwamnati yake ke aje kayan ko ta kwana ba, har da ku za ku yi shiri gwargwadon abin da kuke iyawa. Mastata'tum min quwwa. In Allah ya ga kun yi, sai ya taimake ku. Shine wa iddu lahum madha mastata'tum min quwwa. Sai ya zama duk wanda ke muku kallon reni, da ya ka karya wancan, ka taka shi, sai ya ga bai sake maka kallon reni, sai ya ce kai wanga ni ma daga son a kare in zo in taba shi, sai ya ga ashe kai ba da tabi ba ne. La ta'lamunahum, ba ku san su ba, Allahu ya'lamuhum, Allah shi ya san su. Wa ma tunfiqu min shay'in, duk abin da kuka cire kuka bayat don addini fi sabilillah, don addinin Allah ya ci gaba, kuka sai dawakai, kuka sai bullet proof, kuka sai bindigogi, kuka sai duk wani abu da za ku iya sai da zai ba ku kariya, to shi ko Allah zai mai ma da abin da ka rasa. Saboda haka yan uwa, gada mu ji zahin wa'anda Allah ya ba wadata a unguwanni mu kasa taimakon unguwa. Wallahi duk abin da ka bai, ma tunfiqu min shay'in wa ma tunfiqu fi sabilillahi yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Wa antum madha la tuzlamun. Duk abin da kuka bayar wajen ba da kariya, musamman wayanda Allah ya ba wadata su ba da taimako a anguwanni wajen menene, wurin sayan abin da za a iya kare bayan Allah, gada a zo a kai masu farmaki, a karɓe dukiyoyinsu, a walakanta su. Duk abin da ka bayar, Allah zai mai maka da alkhairi a kan shi. Kada ka ji zahin bayarwa, Allah ya alƙawarin zai mai maka da abin da ka rasa. Wa antum la tuzlamun, Allah ce ba za a zalunce ku ba. To malam, abin da na kawo ina magana za ku gani kaɗan ne ma na kawo. In muka kalli magana abubuwan da Imam Sa'adi ya kawo, Imam Sa'adi ke cewa wa iddu li'ada'ikum al-kuffar as-sa'ina fi halakikum, ku yi shiri ga maƙiya waɗanda suke kai kawo wajen halaka ku, su raba ku da ranku, su raba ku da dukiyoyinku, wa ibtali dinikum, sannan su lalata addininku, su ɓata duniyar ku, su ɓata kuma lahirarku. To mastata'tum min quwwa, ay kullu ma taqdiruna alaihi min alquwwa alaqaliyya, ku ba da duk abin da kuke iyawa na ƙarfi na hankali, a samu masu hankali daga cikinku wanda suke da tunani, dattawa da suka ga jiya suka ga yau, suna jiran gobe mai Allah zai kaddara, su yi tunanin ya kamata a magance wannan matsala. Wal badaniya, sannan ku yi abin da menene, ku gina jikinku, shi ma jiki a ganka dibil dibil, a ganka dibil dibil, ya zama kana da ƙarfi. Ina mata mun fahimci wannan. Gada ka zama raggon namiji, ko a ganka na kaɗan a gagayya, na kaɗan menene a gagayya, kana da training da wani ya taɓa ka, kai kana da training ɗinka na jiki. To duk yana ɗauka haka. Imam Sa'adi duk ya kawo wannan, ya ce wa anwa'ul asliha, da kuma samun dangoga na makamai, wa nahwi dhalika, da makamantan wannan, mimma yu'inu ala qitalihim, cikin abin da zai taimaka muku wajen yaƙin makiya a ɓangaren duniya ko a ɓangaren lahira. Fa dakhala dhalika Anwa'u sina'at allati ta'malu fiha asnaful asliha. Malam ke cewa wannan duka ya shiga a cikin duk ayyukan da za a iya yi wanda za su ba da dangoga na makamai, wal alat, da duk na'urora. Na'ura za a ce ko duk wani abu da wata na'ura za ta ba da minal madafi, za ta iya ba da wata kariya ga mugu. Ban mugu ne a ɓangaren duniya ko mugu ne a ɓangaren lahiya, a ɓangaren lahira. Wal rishashat, da kuma albarusai, wal fanadiq, da kuma bindigogi, wa tayyarat aljawiyya, ya zama kuna da me ake ce tayyarat, kuna da jiragen sama masu iya sauka angulu. Sannan wal marakib barriya, da kuma abubuwan hawa da za su iya tafiya ƙasa nan take su iya kai farmaki. Da an ce ga wani mugu nan, kafin mi nan take a ce an iya kai mai farmaki, an ci nasara kan shi. Ina wata fahimci wannan bayani yadda mutane ke yi kwance ba, an ce an taɓa mutane, an yi kaza, sai kowa ya koma ya kwance ne. A ya zama akwai wani shiri wanda da abu ya faru nan take ana iya zuwa a yi magance shi insha Allah. Ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni abin na bani mamaki. Ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu waya ba ya ce aje a ba su hitsaran raƙuma, a ba su nonon raƙuma su sha. Sai suka manzon Allah godiyan mai. Lokacin da na ga abin ne a taƙaice, manzon Allah ya yi baki garin Madina. Wayannan baƙin sai zama garin Madina bai karɓe su ba, suna ta yawan ciwo. Sai manzo Allah ya ce to shawara ta, ku je ga inda raƙuman zakka suke can, a ba ku tsarin raƙuman da nonon raƙuman ku sha hakku warki. Sai suka sha suka warki. Sai suka manzo Allah godiyan mai. Menene godiyan mai? Kawai sai suka kora raƙuman suka kashe, suka ba wannan makiyayin kashin gilla. Kaga godiyan mai ce, suka ba wannan makiyayin kashin gilla. Farkon da sassafe da jijjihi sai ga aka zo aka manzo Allah report cewa manzo Allah, wa'annan wanda kace su je su zauna wajen bisashen nan sun zama yan ta'adda, dan sun ma wannan da kasa ya kula da bisashen nan sun mai kashin gilla, sannan sun gira sun kora bisashen nan sun tafi da su. Manzo Allah nan take ce a bi su, nan take ce a yi menene, a bi su. Ana bin su malam, kafin yini, kafin rana ta daga malam an zo da su, kafin rana ta yi menene, ta daga an zo da su. To haka ya kamata duk sadda aka ce wani abu ya faru a yi ƙoƙari a san yadda za a ba da gudunmuwa ta gaugawa ko da za ta iya cimma wannan abun da ya faru. Ta ɓangaren mu ne da mu in muna iyawa, in muna da abun da mun kwatankwacin abun da muke da shi na iya ba da kariya, ko kuma jami'an mu ne waɗanda za su iya ba mu kariya. Allah ya taimake su ya agaje su, kuma mu ma Allah ya taimake mu ya agaje mu, gada a kawo gare mu. Sannan malam ke cewa wal bahriya, sannan abu ne na shiga ruwa, shi ma a samu jiragen ruwa da za su iya kai farmaki nan take. Wal husun, sannan kuma da husun, ganuwoyi, wal qala'i, da kuma mikiyoyi da za su iya ba da kariya. Wal khanadiq, in ta kama ayi rami. Kaji manzo Allah sallallahu alaihi yanda aka bashi shawara a garin Madina da aka yi mashi taron dangi, aka ce manzo Allah shawarar mu ayi rami, irin ramin gada aka ware na FUG. Kaga abu ne na musulunci, wato da ba FUG an ce ai wani rami ba, da nan bayan FCE ce ai wani rami. To zamanin manzo Allah an taɓa yin irin haka, kuma an yi fiye da haka. Manzo Allah aka zo za a kawo mashi yaƙin taron dangi, sai aka ba shi shawara yayi wani rami ta yadda waɗannan miyagun ba su iya shigowa wannan rami. In sun shigo suka faɗa cikin ramin, kahin su hito an gama da su. Kaga shi ma wata dubara ce ta yaƙi. Shi na sa suna zuwa suka ce kai, wannan makidar ba ta balarabe ba ce. Suna ganin wannan shiri da aka suka ce wannan makidar ba ta larabawa ba ce. Akwai wanda ya ba manzo Allah shawara yi haka, amma sun san su ba su da wannan dubara. Yake ta wal alati difa, da kuma ala abubuwa na ba da kariya, wal ra'ayi, da kuma ra'ayi, wa siyasa, da kuma siyasa, allati biha yataqaddamu almuslimun, wanda da wannan ne musulmai za su samu taqaddumi, su samu ci gaba. Wa yandafi'u anhum bihi shar'a a'daihim, da kuma wannan za su iya ba kansu ko su ture ma kansu sharrin maƙiyansu. Sannan yake cewa wa ta'allumu ar-ramya, sannan kuma da ƙoƙarin koya mutane harbi. Shi na sa manzo Allah ya sanya harbi. Kana karanta kitabul jihad za ga manzo Allah yanda ya sanya wasan dawaki ko kuma gudun gudun dawaki.
Raƙumin da aka horar, aka ce daga masjidu ina ne zuwa masjidu kaza, wajen mil nawa ya tafi, wanda kuma bai da training zuwa kaza zuwa kaza. Haka manzo Allah ya dinga sanya sahabbai suna training na gwajin gudun dawaki don jiran ko ta kwana. Aka sa daga kaza zuwa kaza, daga kaza zuwa, wanda yake da training ya goge zuwa kaza, wanda bai training ba kuma zuwa kaza. To malam ke wa shuja'a, da kuma ƙarfin hali, wa tadbir, da kuma tadbir, iya shiri. Yace wa lihadha qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, dan haka manzo Allah ke cewa ala inna quwwatar rami. Manzo Allah ke cewa lallai ala inna quwwatar rami, lallai ƙarfi shine halbi, lallai ƙarfi shi. Har malam ke cewa zan tafsirin wannan aya yake cewa idan muka kalla yanzu duniyar nan ta kuma har yau magana manzo Allah gaskiya ce, babu wata dubara ta yaƙi da ta kai halbi, da ta kai mene da halbi. Babu wata dubara ta kai halbi, sai dai ka halba ka tsere, sai dai ka halba daga nesa. Har yau babu dubara ta kai wannan. Ala inna quwwata madha? Inna quwwata rami, quwwa ita ce iya halbi. Wa min dhalika, malam ke yana cikin wannan Imamu Sa'adi, isti'dad bil marakib al muhtaja ilaiha inda al qital, shine yin shirin abubuwan hawa wayanda ake buƙata lokacin yaƙi. ولهذا قال تعالى, dan haka Allah ke cewa wa min ribatil khayl. Wa min ribati madha? Wa min ribatil khayl. Sannan da dawaki wayanda za a sa don menene? Don dakon makiya, tsaro irin na dawaki. Turhibuna bihi aduwallah, turhibuna bihi madha? Aduwallah, wanda za ku tsoratar da makiyan Allah, makiyanku. Yace wa hadhihi illatun mawjuda, wannan illa ce mawjuda fi kulli zamanin, ko fiha fi kulli, a kowane zamani, kuma ga ta nan muna fama da ita, muna fama da wannan. Yana kyau a ce muna da shiri gwargwadon iyawar. Kaga yanzu yana cikin shiri. Bari in kawo misali, tunda mun yi karatun gawaƙi, kalli yanzu masalan na anguwar daga baya. Kaga yanzu duk sun ɗauki matakin da in Allah ya da yana da wahala wani mugu ya illanta su. Kaga wannan yana cikin ba kai kariya. Kaga duk abin da ya zo ya same su, kaga wannan za mu iya cewa daga Allah ne. Amma sun baccan sake, sun baccan sake, ko ina sake, ta ko ina ana iya zuwa a kama su. To kaga sun yi sakaci ko ba su yi sakaci ba? Sun yi sakaci. Amma kun ruhe ta ko ina, sannan kuna sintiri cikin dare da gwargwaron jiran ko ta kwana. Kaga duk wanda zai zo zai ce ko akwai informa ba zai ce a'a wallahi wajen nan bai shigowa, saboda mutanen nan suna da hanyoyi na kurbatsa, kuma kun san kowace kwana kun aje duk hanyar da ya kamata wani mugu ya shigo, akwai wani na nan, wani ƙwaro yana nan yana jiran ko ta kwana. To idan muka yi haka sai da mun ba da gudunmawa duk inda ya kamata mun ba da gudunmawa. Shine wa min ribati madha? Wa min ribati alkhayl. Yace wa hadhihi illa mawjuda fi kulli zamanin, wal hukmu, kuma shi hukunci inji Imamu Sa'adi, yaduru ma al illa, yana tafiya ta da illarsa wujudan wa adaman. Yace aktharu irhaban minha, mu yi ƙoƙari mu sanya abin da zama tsoro ne, ka sayyaratil barriya, kamar samun motoci masu jiran ko ta kwana. Ina fata mun fahimci wannan. Sannan wal hawa'iyya, da abubuwa masu waɗanda ake amfani da su ta hanyar iska, almu'idda lil qital, waɗanda za a aje su don shirin yaƙi, takunu nikayatan fiha ashad, wanda za ta tsoratarwa ce ga duk wani mara arziki, ya san cewa ku ba na tabawa ba ne. Yace kanat ma'muran bil isti'dad biha. To Allah ya baka umurni a cikin wannan aya ta duk abin da ka san zai baka kariya, to lallai in wani kana abinci ne ka sani wani kala abinci in ka ce zaka iya, lallai kashin ka zai kahu, zai sa kashin ka ya zama karfafan kashi wanda karya shi yana da wahala. In wata riga ce zaka sa wanda zai maka wannan riga yana da wahala ya kai maka farmaki. Ba za Allah hular kwano ya sa da zai shiga ma Makka fa, Makka fa hular kwano ya sa dan ba kai menene, don ba kai kariya, dan ba kai kariya. Kina ana ba kai kariya, ba zama ake yi ba kare, ba wai sai lokacin jihadi ba, har yanzu. Kanat ma'muran bil isti'dad biha wa sa'il tahsiliha, sannan a ta kai kawo ta yadda za a samu wa'annan abubuwan. Hatta innaha idza lam yujad illa bi ta'allumi as-sina'a wajaba dhalik. Malam ke cewa kai idan ma wannan abun bai samuwa sai an ji an koya, kamar yadda gwamnati ta yi, Allah ya saka mata da alkhairi, ta ɗauki wasu 'yan sa kai ta ce aje a koya musu dabarun soja. Kaga wannan duk yana cikin abin da ya shafi wannan ayat.
A je a koya musu dabarun soja, yadda za su iya ba kansu kariya. Idan jami'an tsaro kafin su kawo masu taimako, su sun fara ba kansu kariya. Ina fata mun fahimci wannan. To haka wannan duka yana ciki. Idza lam yujad illa bi ta'allumi wajaba dhalik, li'anna ma la yutimmu alwajibu illa bihi fa huwa wajib. Imam Sa'idi ke cewa domin duk abin da wajibi bai cika sai da shi, wajibi ne. Yanzu mun sani babu anguwa da za mu zo mu zauna mu yi kwance, ba mu da 'yan sa kai, ba mu da masu iya tsare mu, mu je wasu su yi bacci. Manzo Allah aka ce ya kasa kwana saboda gada miyagu su haɗo mashi. Har an ce wata rana ya kasa kwana sai da ya ji wani sahabi ya zo ya ji motsi, ya ce wane ne? Aka ce wane ne. Sannan manzo Allah ya iya kwantawa ya kwana saboda gada wani mugu ya faɗo mashi. Kuma mafi yawancin angoyin mu haka muke a yau. Har sai da Allah ya sauka ma annabi, ya ayyuhal ladhi, ya ayyuhar rasulu, a'a, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka. Sannan manzo Allah ya daina kwantawa yana bacci. Sannan manzo Allah ya daina. Kenan kaga ba kai kariya wajibi ne. Tsoron mutuwa wajibi ne, ka tsoraci mutuwa, ka ba kanka kariya da abun da zai kare ka daga mutuwa. Kuma ya kamata a kowane mataki mai haka, musamman waɗanda Allah ya ba wadata su taimaki waɗanda ba su da shi wajen ba angoyi kariya. Yana cikin abin da zai iya rage maka hasada, ga ayi hasadarka, ga ajiye maka, a dinga maka addu'a ta alkhairi, a dinga maka ƴaƴanka fatan alkhairi, a dinga ma danginka fatan alkhairi. Shine taimakon mutane. Ka ba ransu kariya. Ka sani in an ka ce haɗa 500 500 anguwa ba ta sayan komi, kai sai ka ɗauki 20,000, 30,000, 10,000, 50,000, dubu fiye da abin da kake iyawa ka bayar. A haɗa da wannan 500 500 ɗin, sai ga sun zama kuɗi masu yawa. Sai ga an iya ba anguwa kariya ko an iya ba addini kariya. Abin da ya samu ka kai ɓangaren duniya, saboda yanzu a wannan ɓangaren muna cikin wani hali, musamman mu a wannan jiha, halin da muke ciki a yau, musamman mu a wayannan angoyi da muke rayuwa a yau, muna fama da wannan matsala. Muna fata Allah ya kawo mana ƙarshen ta, Allah ya kawo mana ɗauki. To shine malam ke cewa in ma hatta kama, domin wajibi ne, turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, ku tsoratar da maƙiyanku, maƙiyan Allah, mimman ta'lamuna annahum a'da'akum, cikin wanda kuka san maƙiyanku ne. Sannan wanda yake cikin ku, ɗauki dan foma da yake cikin ku, eh, kuna wannan shirin, zai tsorata ko ba tsorata ba? Hankalin shi zai tashi, hankalin shi zai tashi. Zaka ga ba a iya zuwa, shi zai buga waya ko ma ya kashe waya. Ta taɓa faruwa haka, ta taɓa faruwa wasu angoyi, ko an ce angon aka samu lafiya, ashe shiri ne aka yi. Allah ya taimake mu, an yi shiri, babu matsala. Yan foman da aka tunani sai aka samu luket ɗinsu. Duk sadda barayi za su shigo sai su iske an yi shiri, sai ɗan foma ya koma ya noki. Sai ga barayin da kansu suka bugo waya suna gaya ma shugaban ɗan sintiri cewa ya kamo masu wani, saboda wani shi ɗan foma an got, saboda lokaci kaza sai sun baro gidajensu sun kusa kawo a waje kaza. Sai ya kashe waya ta, saboda ya ga anguwa akwai shiri, kaga ya tsorata, sai ya shige menene, ya shige gida. Amma da babu shirin wa, kawai sai ya ce yanzu babu kowa, kowa ya shige yayi kwana ne, ku taho yanzu ba waje kaza, alhaji wani yaro ya gida ne, haji wani ta ya gidanta, wani malam wani ma ya shige, ga inda madakatar shi take. Dama tun da sa ya yi shiri ya gano inda cutar take, inda zai za a ma bala'i. To amma waɗanda suke cikin kuɗin suka kuna shiri tun da sai da rana ya ga an yi shiri, yan sa kai an taimake su, komi da aka buƙata an yi, duk wani mataki da ya kamata a ɗauka, wallahi daram zai kashe waya ta. Shine Allah ya ce wa akharina min dunihim la ta'lamuna, waɗanda cikin anguwarku ne. Kodin Bahaushe bagware ya ce makashinka na gindinka. To wannan da ke gindinka din yake yawo da kai, ya kana shiri, to wallahi dole shi ne dan informa. To sai ga ya shiga taitayi shi. La ta'lamuna madha hum Allahu ya'lamuhum. Shine yake to mimma sayuqatilunakum ba'da hadha alwaqt, cikin wanda ma suka yi niyyar yakan ku bayan wa'annan sun kara yakan ku, su ma sun shirya cewa za su yaƙe ku, sai su shiga taitayin su. Allahu ya'lamuhum, Allah ya san su. Falidhalika amara hum bil isti'dad lahum, don haka Allah ya umurni da ayi shiri. Wa min a'zami ma yu'inu ala qitalihim, yana cikin abin da zai taimaka wajen yaƙin makiya shine bazalun nafaqat almaliya. Kun ji wani sirri ko? Ko malam sai da ya magana akan wannan bazalu maza nafaqatil mal, sadaukar da dukiya. Sadaukar da menene? Dukiya. In ka ce baka ba da dukiya kuma Allah ya baka fifiko, sai a haɗa kai a cuce ka. Amma yi ƙoƙari da ka ba da miliyan kaza ga banza, ga 'yan iska, ka ƙara masu ƙarfi, sai ka taimaki wanda ba su da shi. Kaga idan ka yi haka shikenan Sai ku samu dama iya yakan makiya. Shine yake cewa abin da ke taimakawa annan wa mimma ko wa min a'zami ma yu'inu ala qitalihim badalun nafaqat. Wace irin nafaqat? Almaliya, ka ba da dukiya fi jihadil kuffar, wajen yaƙin kafirai ko kuma waɗanda ba kafiran ba, maƙiyanku. ولهذا قال تعالى, dan haka Allah ke cewa muraghiban fi dhalika, sai Allah ke cewa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillah. Lalle duk abin da kuka bayar don addinin Allah ya ci gaba, taimakon bayan Allah shi ma fi sabilillah ne, ko ba haka ba ne? Inganta rayukansu yana cikin abin da addini ya zo da shi, shine hifzul mal wa hifzun nafs. Kiyaye, bayan an kiyaye addini sai mi? Sai kiyaye rai. Daruriyatul khamsa ne, akwai daruriyat da dole sai da su. In ka cire addini sai kuma kare kai, in ka cire kare kai sai kuma kare dukiya. Dan rayuwa da dukiya muke rayuwa mai kyau. In babu dukiya za a yi wani karatun ne? In babu dukiya za a zo a ɗauki kamarorin da za su ɗauki wannan karatun ne? Zan iya zuwa, Alhaji zai iya zuwa, Malam Jamil ba mai iya zuwa. Kaga dukiya muka sadaukar, dukiya aka sadaukar, aka bayar, sannan aka zo aka yi. Shine sai Allah ya ce la tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Allah ya ce gada ku ba dolaye wawaye dukiyoyin ku wanda Allah ya sanya su ƙashin bayan rayuwarku. In ba dukiya ba iya rayuwa, in ba dukiya ba iya rayuwa. To saboda haka malam ke cewa wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillah qalilan kana aw kathira, kaɗan ne ko da yawa, yuwaffa ilaykum ajrahu yawm al-qiyama. Allah zai saka muku wannan abin gobe kiyama mudha'afan, da yawa, adhafan kathira, da yawa. Hatta innal nafaqata fi sabilillah tudha'af. Kai ciyarwa saboda Allah, in baka sani ba dan uwa, ana lunka ta ila 700 dha'fin. In ka bayar Allah naira 1, zai mayar mara ita naira 700. Daga 700 ila adhafin kathira zuwa 7,000, daga 7,000 zuwa ma ba iyaka, gwargwadon shirin ka da Allah. Wa antum la tudlamun, Allah ba zai zalunce ku ba, ay la tunqasuna min ajriha wa thawabiha shay'a. Allah ba zai rage maku wani abu daga cikin ladar ku ba ko sakamakon ku. Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji, inda muka yi kuskure kuma Allah ya mana afuwa.
Allah saka da alkhairi.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah saka mana alkhairi ya amfana da mu da abin da muka ji. Kafin kuwa akwai wani bawan Allah da ya aiko da wata Alƙur'ani mai girma guda biyu, ya ce wakafi ga mahaifinsu da ya rasu. Allah ya gafarta mishi. Da muka muka nan kuma za mu dakata a wannan tafsirin Alƙur'ani mai girma na yau da kan zo muku daga masallacin Juma'a na Sahaba da bishiyar Sabarin Gusau ta jihar Zamfara. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu dora inda muka kwana. Amma kafin nan, a madadin wanda ya jagoranci wannan tafsiri a wannan rana, Malam Saleh Ibrahim Mai Kwano, da Alaramma Malam Bashir, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Gaya masu.